Hajara, ‘yar mutanen kamar birnin Bertuwa. Kyakkyawa kike, sannan mai ilimi kike Hajara. Kamar can na dosa birnin Bertuwa zan gano tawa. Hajara. Tafiya mabuɗin ilimi, gani cikin ƙasar Kamaru. Na bi ta Garwa, na shiga Ngaoundéré, duka a faɗin Kamaru. Yawun da za na je ni biki babban birnin Kamaru. Ina da ƙani ɗan gida a gona, sai da Abubakar Kamaru. Mai waƙa na Abubakar sabbar komai zan yi da shi. Akan hanyar tafiya na kira shi waya, muka ɗan yi hira da shi. Na ce mishi gani a birnin Kamar, yaya za a yi mu haɗu da shi? Yayi farin ciki ya tambaye ni ina a ina ne yanzu. Na ce mishi na bar Ngaoundéré, na wuce Mai Ganga tun ɗazu. Ya ce mini idan ka zo Bertuwa ka tsaya ka gaye da ummata. Ina ta ba su labarin ka, ƙanne na har yayata. Dangina suna son su ganka kafin nan kai wucewa. Hajara. Ya kyakkyawa kike, sannan mai ilimi kike Hajara. Kamar can na dosa birnin Bertuwa zan gano tawa. Hajara. Da saukata a tasha na kira shi, na ce mishi na yi isowa. Take ya zo ya kai ni gidansu domin in yi hutawa. Ashe an shirya liyafa mai girma don in ci na yi gyatsawa. Muka gaisa da 'yan gidansu, a nan ne na gano tawa. Na ce mishi wace ce wannan, hankali na ta yi ɗaukewa. Ya ce ita ce yayata Hajara da nake ba labarinka. Ta ce da ni idan ka zo burina ta taganka. Sai ya kira ta muka tattauna ni da ita, ba shakka. Kyakkyawa ce Hajara, mai nutsuwa ce Hajara, mai haƙuri ce Hajara, mai ilimi ce Hajara, mai tarbiyya Hajara. Kin sace zuciya Hajara, mai kyau da kwalliya Hajara. Mai saurare, zan so ka bani dama ɗaya tal, can gaba za mu yi haɗewa.